الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 15 ne ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani cikin Sahihu Ibn Kasir, wanda jiya muka abin nan ɗin Suratu Quraish, wanda muka ce akwai alaƙa tsakanin Allah Subhanahu wata'ala ya ciyar da kai da kuma ka bauta masa shi shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. Wannan yana ɗaya daga cikin sababin da ke sa a samu tsaro da security a bayan ƙasa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka, kuma muka faɗa muka ce galibin matsaloli da mutane suke facing a rayuwarsu ta duniya, to su ne sababin. Muka ce Allah bai taɓa saukar da bala'i ba face sai da laifi, laifin ko naka ko na wani. Ku riƙe wannan, sunnar Allah Subhanahu wa ta'ala ce a doron ƙasa. A dukkan laifuffuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi su a doron ƙasa, babu kamar shirka da Allah Subhanahu wa ta'ala. Yanzu a so da yawa yanzu za ku ga cewa idan wata 'yar fim yanzu ta fito ta yi wani abu, alhamdulillah gyara suke yi, sai ku ga an ɗauki matakin ko dakatar da ita ko wani abu. Amma don ku gane wajen tauhidi akwai matsala. Yanzu a cikin 'yan fim ɗin nan akwai wanda ya fito yana tallar wani boka. Bokan bai ma Najeriya, daga wata ƙasa yake. In wata za ta fito ta yi wani rawa na rashin mutunci ko ta yi wasu kalamai, ta cancanci a dakatar da ita ko gurfanar da ita gaban kotu ko ɗaukar wani mataki. To wanda zai zo yana tallata wani boka dan wannan masana'anta, shi ya fi cancanta wallahi a gurfanar da shi gaban kotu. Domin wallahi gara wacce za ta fito ta yi rawa ko wasu kalamai, haɗarinsa bai kai haɗarin wanda zai zo ba ya shahara da wannan rigar, sannan a gan shi ya zo wanda yake ƙiri-ƙiri boka ne a fili ƙarara, amma yana tallata wa mutane bokancinsa. Amma saboda janibin aƙida mutane sun ɗauke shi sai a hankali, to sai ake ɗaukar wancan ya fi haɗari, wannan ana ganin ba matsala ba ne. Bayan wannan ɗin shi ne matsala, wannan ɗin yana da sauƙi akan wancan. Ma'ana yau inda wata za ta mutu tana raye-rayen nan da kaɗe-kaɗen nan da duk abin da za ta yi a social media, za ta mutu tsakanin abu biyu ne. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ga dama, yana iya mata azaba gwargwadon abin da ta yi na laifi, shine al'adlu. In ya ga dama yana iya kuma yafe mata. Amma wallahi wannan duk wanda ya zo ya tallata mu wannan abin, ya je shiga wannan harkar, ya mutu yana yi, na rantse da Allah, in ya mutu da shi da Allah alaƙar su ta lalace, alaƙar da babu wanda ya isa ya ainihin wato gyara ta. Da haka in dai suna iya ɗaukan mataki akan irin wancan, to lokacin da duk ta bayyana a fili ga wani yana da alaƙa da irin wannan ɓannan, to shi ya fi zama ba wajibi ba, aujabu su ɗauki mataki a kansa. Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim cikin Suratu Shu'ara, ya ce: "Watlu alaihim naba Ibrahim."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Allah ta'ala ya ce: "Watlu alaihim naba Ibrahim." Ka karanta ma al'umma ka labarin Annabi Ibrahim a matsayin na abul anbiya.
Baban annabawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya daga kansa duk wani annabi da ya zo doron ƙasa to ta zuri'ar Annabi Ibrahim. Allah ya ce idh qala liqaumi.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa babansa da mutanensa, ya ce baba, me kuke bautawa? Me suka ce masa? Qalu na abu.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu, suka ce na abu da asnaman, gumaka muke bautawa, fa nadallu laha akifin, kuma ita za mu dawwama, za mu ci gaba da bauta mata. Mun faɗa muku mun ce yanzu wasu tare da furta kalmar shahadar da suke yi, abin da suka samu kansu na yanayi muni, wallahi ya fi yanayin da ƙur'ani ya zo ya samu Ƙuraishawa a kan shi. Sanda suka faɗa haka suka ce bauta musu suke, sai ya musu tambaya, ƙala hal
قال هل يسمعونكم إذ تدعون؟
Sai ya ce musu ƙala, sai ya ce musu hal yasma'unakum istada'un, dan Allah wa'annan ababen da kuke bautawa suna ji lokacin da kuka kira su idan kuka shiga matsala? Aw me?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Ko a'a, suna muku wani amfani idan kun bauta musu, ko idan ba ku yi ba kuna ganin akwai wata cutarwa da kuke yi? Ma'ana ku da kuka bauta musu yanzu wani amfani suka yi muku? Sannan ni da na ƙi da ban yi ba, kun ga wata cutarwa da suka yi? Da ya kafa musu hujja da wannan, ƙalu, sai suka ce min.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Suka ce a mu ba mu da wata hujja. Qalu bal wajadna aba'ana, mun samu iyayenmu haka suke bauta musu, kazalika yaf'alu, mu ma haka za mu ci gaba dai. Wannan ita ce hujjarsu kawai fa. Haka muka samu iyayenmu na yi, ko yayi daidai ko bai yi daidai ba, to mu ma haka za mu ci gaba dai. A lokacin ne sai ce
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Qala, sai ce to afara'aytum ma kuntum ta'budun, to tunda ba ku da hujja, ba ku gane ba abin da ku kuke bautawa ɗin nan. Na farko ku antum me?
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Sai ya ce antum, ku ɗin nan yadda kuke bautar, wa aba'ukum al-aqdamuna, da iyayenku na farko da kuke kafa hujja da su ku ce dalilin ku kawai saboda kun yi. Sai ya ce fa innahum aduwwun li.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Sai ya ce to wallahi abin da kuke bauta wannan da ku da iyayenku, ni kan gare ni ababan gaba ne, ma'ana gaba nake da su, ba wanda zan bautawa. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, ba zan bautawa kowa ba in ba Allah ubangijin talikai ba, wanda shi yake da mallakin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, shi kaɗai zan bauta ma. To bari ku ji daga cikin dalilin da yasa yake jin cewa Allah ya cancanta ya bauta masa. Yace allazi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Wallazi
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wa idha marid
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wallazi yumituni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Kun ga da ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, abin da kuke bauta makiyana ne, fito na fito nake da su, ba zan bauta wa kowa ba in ba Allah ubangijin talikai ba. Sai ya ce shi Allah shine allazi khalaqani, wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, sannan shi ya shiryar da ni, shirya ta kowane irin ɓangare, don kowace irin halitta da tsarin yadda Allah ya shirya mata ta rayu. Sai yake ce wallazi yut'imuni wa yasqi, Allah da shi yake ciyar da ni ya shayar da ni, shi kaɗai zan bautawa. Wa idza maridtu, Allah da idan na yi rashin lafiya fa huwa yashfini, shi kaɗai ke iya warkar da ni. Wallazi yumituni, wanda zai kashe ni, thumma yuhyini, sannan ya rayar da ni, wannan Allah kaɗai zan iya bautawa. To don haka za mu ga cewa kamar yadda muka faɗa cewa Allah sai ya kafa hujja da yana yin wani abu, sannan sai saboda wannan sai ya ce to da wannan ya cancanta a bauta masa. Yanzu damuna ta yi, an saukar da ruwan sama, kowane mai gona zai tafi gona ya je Wanda zai zuba shuka ya shuka. Allah ma ya kawo mana zaman lafiyar da za a ci gaba da noma. A hannun shi ake nema yanzu. Allah sai da ya faɗa ta wannan ɓangaren ya ce afara aitun ma ta harusu.
أفرأيتم ما تحرثون.
Allah ya ce afara aitun ma ta harusu, da Allah ba kwa kallon abin da kuke shukawa? Ku duba shuka mana da kyau. Na farko, abin da ake zuwa ƙasa a sa irin, sanda aka sa shi matacce ne fa. Wannan mataccen ne Allah ke tayarwa, daga nan fa kuke samun abinci ba. Wannan shine mafi girman dalilin cewa shi ya fi sauƙi a gurin Allah, duk wanda kuka ga ya mutu Allah ya tayar da shi. Shi yasa ya ce a fara'aitun ma taharusun, sai ya ce a antum
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Allah ya ce a antum tazra'unahu, lala ku ne kuke fito da shukar, am nahnu zari'una, ko a'a mu ne muke fito da shukar? Duk mai gona abin da fa zai iya yi, ya buɗe ƙasa, ya kawo tsabar, ya sa, ya sake mayar da ƙasa, ya rufe, ya take kawai ya gaba. Ya za yi shukar ta fito? Aikin waye? Aikin Allah. Sannan ba Allah ba, waye zai shuka ƙwaya ɗaya ta fito? Idan masara ce ƙwaya ɗaya ta ka shuka fa ta fito, wannan ƙwaya ɗayan ta girma, sannan ta goyo. Kowane goyo idan ta na masara, ƙwaya nawa ake samu a ciki? Duk mutane ba su gane cewa wannan aikin akwai mai yinsa ba. Wannan ruwan da kuke ganin ana sakowa, akwai adadin da Allah subhanahu wata'ala. To duk wata shuka da kuke gani a daji wacce in an saukar da ruwa take sauka, wallahi akwai mala'ikun da aka sa aikin kula da ita. Ba wai wacce ma kika shuka ba, tunda in ruwa ya saukar a damuna akwai shukokin da haka kawai kake ganin sun fito, su kuma ba kowa ba ne ya shuka su. A shekara ta yi, rani yayi, sun mutu, yanayin ya abin nan, da zaran an yi ruwa kuma sai su sake tasowa. Waye wannan? Allah subhanahu wata'ala yi wannan. Shi yasa ya ce launa sha'u laj'alnahu hutam.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Inna lamughramun.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Shi yasa Allah ya ce launa sha'u laj'alnahu hutaman. In mun ga dama sai mu ƙyale ku, sai kun yi shukar, sai amfanin ya taso lokacin da kuke ganin kawai zai zama amfanin da za ku amfana kawai, sai mu mayar da shi sai ya zama shine karmami kawai. Ƙiri-ƙiri ga gona kana ji kana kallo. Ai Allah ya sha min wasu haka yi. A ƙyale ka sai ka yi shuka, sai amfanin ya kai lokacin da kake ganin za ka amfana, Allah sai danno wani bala'i kawai, sai a haramta maka abin, kana ji kana kallo. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya sake buga wani misali na ba, sai ya ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrab.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Law nasha'u.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Sannan Allah ya ce a fara'aitul ma'a allazi tashrabu, dala ba ku kallon ruwan da kuke ɗauka ku sha. Allah ti da ya tambaya ya ce a antum anzaltumuhu min al-muzn, dala ku kuke saukar da ruwan nan daga girgije? Amsa Allah ya ce a'a, ba wani ɗan adam ba ne ke iya wannan, bal na hanul munziluna, mu ne muke saukar da ruwan daga wajen sama, daga sama. Shi yasa za ku ga yau inda Allah zai riƙe ruwa, babu wata ma'aikata da aka isa a rubuta petition a kai mata ta ɗauki matakin yin ruwan, don Allah ya riƙe, sai dai a fitar roƙo. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wato launa sha'u la ja'alnahu ujajan, da mun ga dama lokacin da ruwan zai sako daga sama, yanzu sanda aka sha ruwa kina buƙatar ruwa mai sanyi, sai Allah ya ƙyale ki sai kin ɗauki ruwan kin sa a baki lafiya lau, kafin ya je maƙogoro ya wuce. Allah ya ce in ya ga dama yana iya canja ruwan daga ruwa normal da kika sani ya mayar da shi kamar ruwan chemical irin na batir. To haka ruwan da ke zuwa daga sama wanda ake yi, Allah zai iya ƙyale ruwan ya sako daga sama lafiya lau, sai ya zo ƙasa kafin ya sako zuwa ga mutane da gidajen mutane. Allah ce inda na ga dama Wallahi ina iya mayar da ruwan ya koma kamar ruwan chemical, ruwan batir. To za a ce garin nan yanzu rana ɗaya wanda ruwan batir yanzu aka ɗauko shi kan tayas ɗin nan yanzu aka zuba shi haka, za ku ga yana cin tayas ɗin nan saboda chemical ne, saboda bala'i ne. Ba kwa kallon yadda in aka mamaye mutum aka watsa mai ruwan chemical na acid yadda yake canza mai kama lokaci ɗaya? To Allah cewa inda ya ga dama, sanda ruwan ke sauka daga sama kafin ya zo ƙasa ko sai a canja ruwan sai kuma wannan kalan. Kun ga da an yi wa mutane irin wannan ruwan na rana ɗaya, duk garin da aka yi musu wannan ruwan, ba gari ya tashi aiki ba? Shi yasa Allah ya ce to falawla tashkuru, dan me yasa mutane ba za su gode ma Allah subhanahu wata'ala ba? Da haka jiya mun gama tafsirin suratu Quraishi, sai suratul Ma'un allati wato yuzkaru fiha al-ma'un. Al-ma'un shine kalman aro ko taimako ko gudunmawa. Wannan sura, suratul Ma'un, kamar yadda muka gani, wahiya Makkiya, sura ce da ta sauka a Makka. Tana da ainihin wato harafi guda ɗaiɗai guda 25, sannan tana da kalmomi guda wato 25 shi ma, sannan tana da ayoyi guda 7. Manufar wannan suran min maqasidiha shine at-ta'ajjub ko at-ta'ajib, ban mamaki, min hali man kazzabu bil ba'si, halin waɗanda suka ƙaryata tashin alƙiyama, wa tafzi'i a'malihim min al-i'tida'i ala tad'if wa ihtiqarihi wal imsak an it'am al-masakin, sannan da kuma firgitarwa akan aikin su min al-i'tida'i na wuce gona da iri ala da'ifi akan mutumin da yake da rauni, sannan da kuma wulakantar da mutumin da yake yana da rauni, sannan wal imsaka an it'amil miskin, da kuma kamewa wajen Allah ya arawa mutane dama ku taimaki marasa shi sai ku ƙi, wal i'radi an qawaidil Islami, da kuma bijirewa akan qawaid na musulunci, sallah da zakka, li'annahu la yahduru bibalihi an yakuna fi fi'lihi dalika ma yajlibu lahu ghadabullahi ko ghadaballahi wa iqabihi. Domin wani yakan yi haka bai tunanin cewa wai dan ya ƙi yin sallah zai iya zama mai matsala, bai tunanin cewa dan ya ƙi yin zakka zai zama mai matsala. Kamar daga shi nan ana fama da mutane, kaga mutum yana da kuɗi amma zakka shekara ta yi a so ɗaya, abinda Allah ya ba mutum ya kasa shi so 40, ya ɗauki ɗaya ya ba Allah ya riƙe 39. Wannan abin yana wa mutane wahala, shi ma ba sa iya. Shi yasa ko ga a tsari shi musulunci daga cikin hanyar da ya kafa na fobati don a yaƙi talauci, daga ciki akwai zakka. Kuma kuskuren da mutanenmu suke mafi yawanci a ƙasar nan, ba a yin zakka sai a Ramadana. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ita zakka she watan da ka samu kuɗi. Yanzu misali a ce kin samu kuɗi yanzu, duk da yanzu faɗuwar darajar naira ya sa ni kaina da na ji nisabin zakka abin ya ɗaure min kai. Yanzu nisabin zakka abin da shekara nawa baya bai wuce naira miliyan 1 ba, amma saboda kuɗinmu ya samu matsala, wai yanzu nisabin zakka ya kai naira kusan miliyan 8.
Da wani abu.
Eh?
Har da wani abu. Ya
Eh?
kai wajen miliyan 8 da 500.
Miliyan 8 ko? Har da 500.
Wajen da 500.
Miliyan 8 da 500. Saboda darajar naira kullum ƙasa yake yi. To yanzu idan kika samu kuɗi a wannan watan, sai kuɗin ya kai shekara a hannunki ya kai nisabi, to a Ramadanan da kika samu kuɗi a nan za ki zakka. Idan wata a watan Shawwal ta samu kuɗi, sai kuɗin ya kai shekara a hannunta ya kai nisabi, to a Shawwal za ta yi zakka. Idan wata a Sha'aban ta samu kuɗi da shekara ya zagayo a watan Sha'aban, a nan za ta yi zakka. Da haka zai zamanto kafin a shiga Ramadana akwai wanda zakkai shi a Sha'aban take faɗowa, wasu za su samu abin da za su rage zafi. Bayan an gama sallah akwai waɗanda za su yi zakka a cikin watan Shawwal, daga nan wasu za su rage zafi. Amma yanzu wasu da yawa sun koma ma daga Ramadana sai Ramadana ne za ka dinga ganin zakka tana ɗan wulƙita.
Wasu ma wallahi in aka yi lissafin kuɗinsu, wani ya ga kuɗin ya wuce hankali, sai ce wallahi shi ba zai iya ba, sai ya aika a siyo masa tirela gero kaza da shinkafa kaza, sai ce a raba mutane. Ko kuma ba ku san yadda aka yi ba, kana zaune tun da ba karanka ba ne ya kama, an aiko maka da kaza, ba dole ka ce Allah ya saka da alheri ba? Eh, wanda kuma asali inda za abu ba wannan abin ya kamata a ce ya bayar ba. To duk mutumin da ya riƙe haƙƙin mutane irin wannan, to wallahi tallahi in aka je lahira akwai matsala. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya ce a ra'aita alladhi yukadibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah ta'ala ya ce a ra'aita, baka gani ba, alladhi yukaddibu bid-din, wanda yake ƙaryata tashin alkiyama. An gane, mun ce ƙaryata alkiyama akwai bil qawli, akwai bil fi'li. Wallahi barin faɗa muku, a cikin kunan ko da mutum ta karanta ta haddace rukunnan imani guda shida, ba ƙarshen sani ma kenan. Idan aka ba ta maraya ta ci amana shi, na rantsi da Allah ba ta imani da alkiyama ba. Shi yasa Allah a nan da ya ce a ra'aita allazi yukazzibu bid-din, baka ga mutumin da ya ƙaryata cewa akwai ranar da Allah zai tsayar da mutane yi musu sakamako ba, wanda ya ai masa. Idan kana neman shi, Allah sai ya ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Duk mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya daga haƙƙin shi, to ko kin ce ma kin yi imani da alƙiyama, kin yadda da ita da baki, amma aikin ki ya ƙaryata cewa ƙarya kike, baki yadda da cewa akwai alƙiyama ba. In kin yadda akwai ƙiyama, wala Allah ba zai ɗauki amanar ɗan wani a matsayin maraya a baki baki ci amanarsa ba, zai yiwu ba. To kuma yanzu iyayenmu mata kun samu jarraba, kun samu matsala. Kaso 70 cikin 100 naku yanzu ko 80, wallahi ba kwa jin tsoron Allah kan 'ya'yan da ba ku kuka haifa ba. Ni na ga wacce ba yayatta wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, yayatta mutu, ya ɗaya suka haifa da mijin, aka ce yayan ya auri, aka ce mijin ya auri kanwar ba don komai ba don ta riƙe ‘yar yayatta uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi sai da ta ci amanar iyayen. To yanzu don Allah, wacce kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita, lokacin da ba kya duniya ta kasa rufa miki asiri akan yakki ƙwaya ɗaya, waye zai riƙe amana ki kuma? Eh, irin wayannan kisa-kisan an yi su ba ɗaya ba, ba bi ba. Ku ga an ma yaro wata irin azabtar wadda in ka bincika sai ka ce a'a, wai ko mutumin da ya imani da Allah shi za a ce ma yaro wannan azabtarwa? Kuma don ka je ka bibiya fa, dalili kawai shine ba ɗanta ba ne, ba ita ta haife shi ba. So shi yasa irin wannan zaluncin da mata ke fadawa, kun kasa gane cewa wannan abin yana bibiyar ku, bibiyar da ba zai taɓa yiwa ba. Ki ƙulla ma ɗan wani sharri, kina ƙoƙarin dankwafe shi, kina so sai kin hana shi ya zama wani abu, ke kuma Allah subhanahu wata'ala ya bar ɗanki ya zama wani abu a rayuwa. Allah cewa ya aba ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Zaki iya haifar ɗa, zaki iya riƙe ɗan wani, amma baki sani ba da ɗan da kika haifa da wanda kika riƙe wanne zai miki amfani, baki sani ba. Wani ɗan iyaye sukan haife shi, muna nan da mutane yanzu mabambanta da dama, wasu manyan mutane ne, amma za su faɗa muku daga cikin damuwarsu yanzu a rayuwa, Allah ya kawo su wani mataki a daidai lokacin da a farko iyayen da suka haife su sun wahala da su, lokacin da ya kamata su saka ma iyayen yanzu ba sa duniya. Yanzu kuma al'umma ce ke amfana da iyayen ba su iyayen da suka haife su ba. Ana samun wannan. To wannan yana daga ciki.
Wannan matsalar yanzu, mata sai kun ji tsoron Allah akan wannan abu. Wallahi tallahi sai kun gyara. Kuma saɓanin da ba haka abun yake tafiya ba. Idan mutum yana da mata biyu, uku, huɗu, ginin ma da ake duk ga masu shekaru nan sun sani, wani ginin ma a haɗa a falo ne, kamar nan a ce wannan ƙofar ɗakin wata ne, ba ƙofa ɗaya ba, waccan ta biyu ɗakin wata ne, wannan ɗakin wata ne, nan ma ɗakin wata ne, wannan shine falon. Idan wannan ta fito a nan za a haɗu, in wannan ta fito a nan za a haɗu, shi ake ce ma a haɗu a falo. A lokacin a baya za ka samu cewa idan ana zaman, ɗan wannan ɗakin yana iya komawa ya zauna nan ɗakin, ɗan nan ɗakin ya taso ya zauna nan ɗakin, sannan ɗan nan ɗakin yana iya tasowa ya zauna nan ɗakin. Ma'ana ko da akwai kishin, ba sa yadda su bari ya bayyana ‘ya'yan da suka haifa abin ya musu tasiri, ba sa yadda. Shi yasa a irin wannan yanayin yaro ko faɗuwa mamashi ta yi ta mutu, da wuya ya maraici a gidan, dan dama akwai wacce suna wa junansu karan da ya shaƙu da ita ma sama da mahaifiyar shi da ta haife shi. Dama yanzu dama an ce qad qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun, akan fara wa mutane matsala ne bi qadari ma ahadasu, gurgudan abin da suka fara wa kansu, ku zaka mizana. Yanzu ba wai a haɗa a falo ba fa, gida za ka raba wa mata, waccan tana can, waccan tana can, amma sun hana mijin zaman lafiya. Kullum ta da ƙura ake, kullum rigima ake, kullum an kasa zaman lafiya. Sau da haka sai ka ga mutum yana da mata biyu, uku, huɗu, amma inda ɗaya za ta faɗi ta mutu, babu tabbacin wata za ta iya riƙe ɗan wani. Wannan shine halin da aka samu kai yanzu a ciki. Saboda haka sai kun ji tsoron Allah, kun gyara, ku fahimci cewa babu wanda zai samu yadda yake so a wannan rayuwar ta duniya. Za ka samu wani abu, za ka haƙura da wani abu. Kuma wallahi tallahi abin da bahaushe ke cewa alhaki kuku ne. Ki tabbatar duk ran da kika cuci ɗan wani, kika ƙoƙarin dankwafe shi, kika azabtar da shi, shi ɗanki bai yi laifi ba, ba shi ba, amma wallahi wannan alhakin yana iya sawa wallahi sai ya bibi ƴaƴanki, Allah ya hana su yin albarka kaf a rayuwa. Shi yasa da alheri da kuke gani da sharri yan saƙo ne guda biyu. Wallahi in kika aika su wani abu aiken sai bayan shekaru in ya tafi sannan ya dawo. Saboda haka ki yi ƙoƙari sanda da zaki aika ɗan saƙo ya zamanto alheri zaki aika, wannan shine ƙa'ida. To da haka sai Allah ya ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wannan shine ke da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa. Sannan wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwaɗaitarwa a ciyar da miskinai. Ba wai yana da hali yayi ba, in baka da halin yi ma kana da yadda za a yi, ka kira wasu ka ce a zo a taimaki mutane. In ka yi wannan shi ma kansa yin wannan laifi ne. To ballantana wanda yake da halin yayi ya ƙi, ai shine mafi zama cancantan yayi laifi. Fawailul lil musallin, Allah ya ce bala'i ya tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke da wato rafkana akan sallah, ba rafkanuwa ba, rafkanuwa daban. Shine a sallah ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu. Sahun wannan barin sallar gabaki ɗaya, ko kuma wulaƙanta ta a yi ta ba yadda ya kamata a yi ta ba, ko yin ta ba lokacin ta ba. Alladhina hum yura'una, wa'inda suke yin riya, su bayyana wa mutane aikin su a zahiri kamar suna Allah ne, kuma ƙarya suke, aikin kawai suna yi ne dan a yaba musu. Wa yamna'una al-ma'un, sannan duk wani abu yadda yake da alaka da gudunmawa ko taimako ko aran wani abu hanawa suke. Dama ko wanda su manna lil khairi, din aka ce miki alheri za a yi to hanawa za su yi, su ba za su yi ba, in sun ji wani za su yi sai ya hana. To shine al-imam Ibn Kasir yake cewa ya qulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa ya ce a ra'aita ya Muhammad, baka gani ba ya kai annabi Muhammad, alladhi yukadhibu bid-din, wanda ya ƙaryata ranar sakamako. Huwa al-ma'ad, shine ranar da mutane za su koma gurin Allah, wal jaza'u, sannan da kuma sakamakon da Allah zai wasawabu da abin da zai bayar na lada. Wannan wato surar malamai sun yi saɓani ma wai akan wata sauka.
Wasu suka kawo cewa ta sauka akan wani mutum daga cikin munafikai, ita ce maganan Abdullahi dan Abbas. Wasu suka kawo cewa nazalat fi Amr bin A'is, ita ce maganar da al-Imamu da Haƙi. Wasu suka ce ta sauka akan Walid bin al-Mughira, wanda shi shine maganan al-Imamu Suddi. Shi Walid bin al-Mughira mutum ne daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya ba su kuɗi. Shi yasa sanda kafiran Makka suna cewa dan me Allah da ya tashi zai yi aiki sai ya rasa wanda zai aiko sai manzon Allah. Ai da Allah yana so su bi dan saƙon, da sai ya aiko mutum biyu, ko dai shi Walid ibn al-Mughira ko kuma ya aiko Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Daya shine a garin Makka Walid ibn al-Mughira, ɗaya a Ta'ifa. Wa qalu, sun ce, laula nuzila hadha al-Qur'an ala
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kaga sun ce laula nuzila hadha al-Qur'an, wai dan mai Allah bai saukar da Qur'anin nan ba ala rajulin, akan wani mutum, min alqaryatayn azim, daga wayannan manya manyan garuruwa guda biyu. Wai a Makka ai Walid ibn Mughira, tunda kowa ya san babban mai kuɗi ne, to wai inda Allah yana so su bi saƙon, ai sai a tashe shi, sai a sa shi annabi. Amma haka kawai Allah ya rasa wanda zai aiko sai wanda baban shi ya mutu bai ban mai ko sisi ba, kuma a ce su bi shi. Ko kuma ga Urwatu Mas'ud as-Saqafi a can Ta'ifa. To wayannan tunda kowa ya san manyan kitika kitika kinkima kinkiman masu kuɗi ne, wai a aiko ɗaya daga cikin su lokacin ne za su bi shi. Allah sai ya ce a tambaye su ahum
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce a tambaye su ahum, wai su ɗinnan masu wannan magana su ne waɗanda ya qasimuna rahmata rabbika, rahamar Allah su suke rabawa? Shi yasa su suka san inda ya dace a aiko na Allah bai sani ba. Amsa shine rahamar Allah ba su suke rabawa ba. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. A wannan tsarin na rayuwar duniya wa mu muke raba ta. Wannan tsarin ne sa Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka ɗauko wasu sai muka sa su saman wasu. Me hikiman haka? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriya, dan wasu su riƙi wasu wanda za su yi ma wasu aiki. Idan shugaban ƙasa ne yana buƙatar mataimaki, yana buƙatar ministoci, yana buƙatar kaza. In an ce tsarin rayuwar kowa ya zama shugaban ƙasa, to waye zai bi wani? Ba zai yi ba. Sai Allah ya ce wannan shine dalilin ne yasa muka sanya a tsarin rayuwar duniya wani yana sama da wani, liyattakhidha ba'aluhum ba'alan sukhuriya, saboda wani yana in wani na ƙasan wani, wani yana iya ma wani aiki ta yadda. Amma fa ki sani, dan Allah ya yi ki matar wani babba a nan duniya, an ɗauko wata tana miki aiki, ba fa shine ma'auni ba cewa a duniya yadda kika fita a lahira ma kin fita ba ma ba shi bane ma'aunin. Da yawa zaka ga wanda yake babba a duniya, billahi ladi sai an je lahira ku ga ashe babban dan wuta ne. Shi yasa kake bari baki ci komai ba a lahira, musamman dan Najeriya. Yar wutan nan ba samu kuka yi ba, titin nan mai kyau mutum ba hawa yayi ba, abincin nan sai a hankali, zaman lafiyan nan wane ne wane ne. In mutum Allah ya mai tawfiki ya bar ƙasar nan ya tafi wasu gurare, to lokacin zai gane cewa wai ma tukunna a Najeriya wace ma irin rayuwa yake tukunna. Za ki gane cewa abin da ake ce masa daɗi in dai a nan ƙasar ne, tukun yi hannun riga da shi. Mutum bai ma sani ba sai da hali. To kan mutum ya haɗa abu biyu. Allah da ya tashi sai ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Allah da ya ɗauke ka ya naɗa ka manzanci ya fi duk tarkacen da suke tunanin mutum ya kamata ya fara.
To wannan Walid ibn Mughira din, Allah fa da kanshi sai da ya tabbatar da cewa fa yana da kuɗi. Ya ce zarni wa man khalaqatu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce ka ƙyale ni, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi. Ni kaɗai na halicce shi, sanda zan halicce shi ba wanda ya bani gudunmawa gurin halittarsa, to ku banda da shi. Waja'altu lahu
وجعلت له مالا ممدودا.
Kun ga waja'altu lahu malan, Allah ya ce na sanya masa dukiya mamdudan, dukiyar tana da yawa abin shimfiɗawa. Duk dukiyar da Allah ya ce tana da yawa, ko kun gane ko ba ku gane ba, tana da yawa. Dan duk abin da Allah ya ce yana da yawa, yana da yawa. Sannan bayan dukiya da Allah ya bashi, sannan wa
وبنين شهودا.
Wa banina shuhuda, ga manyan 'ya'ya ta yadda ba yadda za a yi gwamnati ta juya kowace iri sai da su, saboda yana da manyan 'ya'ya a mukami kaza, a mukami kaza, a matsayi kaza, a matsayi kaza. Shine wa banina shuhuda. Sannan tare da haka
ومهدت له تمهيدا.
Kun ga manyan 'ya'ya, sannan Allah ya ƙara maimaita ya ce wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa arziki shimfiɗawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da haka sun mame
ثم يطمع أن أزيد.
Sannan Allah ya ce sun mai yatma'u an aziz, sannan tare da haka yana kwaɗayin kuma mu ƙara masa dukiyar bayan dukiyar da yake da ita. Amma me ya faru? Allah sai ya ce min
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Amma Allah ya ce kalla, a'a, innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce ya kangare mu ayoyinmu. Da haka tunda ya kangare mu ayoyinmu, Allah ya ce sai ya haɗu da matsala.
سأرهقه صعودا.
Da haka sai mun kallafa masa wahala, in ji Allah.
إنه فكر وقدر.
Ya yi tunani, sannan ya ƙaddara tunanin da ya sun mame.
فقتل كيف قدر.
Allah ya ce an tsine masa albarka, wannan tunanin da ya taya ma yi wannan tunanin. Baƙala ya ce min
ثم قتل كيف قدر.
Sannan Allah ya ce an tsine masa, ta yaya ƙaddara abin da ya ƙaddara yi wannan tunani.
ثم عبس وبسر.
Sun mame.
ثم أدبر واستكبر.
Faƙala.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Me?
إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر.
Kun ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga ƙarshe zai masa shine sai ya kai shi wuta bayan duk abin da ya riga ya tara. To wannan Walid ibn al-Mughira, wasu suka ce shine al-Asi bin Wa'il, ita ce maganin Ibn Sa'ib. Sannan magana ta biyar sun yi magana akan Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta, ita ce maganin Ibn Jurayj. Sannan sai magana akan Abu Jahal wanda hakahul Mawardi. Wajen abin da ya shafi ranar sakamako da Allah yake cewa fa zalikal ladhi wato yad'ul yatim wato yukaddibu biddin, wanda ya ƙaryata ranar sakamako. Na farko annahu hukmullahi azza wa jalla, wanda ya ƙaryata hukuncin Allah. Na biyu wanda ya ƙaryata hisabi, cewa rana za ta zo mutum a lissafa aikin da ya mara kyau da mai kyau a ga wanne ya fi yawa a mai sakamako, ita ce maganan Ikrima da Mujahid. Na biyun shine aljaza. Wasu suka ce fadhalika alladhi wato ara'aita alladhi yukazzibu biddin, shine baka ga wanda ya karyata alqur'ani ba. To shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa wa huwa al-ma'adu wal jaza'u was sawa. Duk mutumin da ya karyata cewa zai koma gaban Allah, sannan ya san akwai sakamako na lada da kuma kishiyar ladan, in dai kin yadda da wannan, da kake kuskura a baki amanar dan mutane ko yar mutane ki ci amanarsu, karki yi haka. Kina koyi wallahi, ko kin zo kin ce kin haddace rukunnan imani kin kuma san ma'anarsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, aikin kina ƙaryata abin da kike faɗa na karatu din. To shi yasa malamai suke cewa inna ma yusaddiqu qawlal mar'i, abin da ke gazgata magana kowane mutum shine ma huwa fa'iluhu, abin da yake aikin da yake yi ba maganar da yake yi ba.
Da haka ko wani ne yanzu kika ya zo kalaman bakinsa na daɗi ya ce miki yana son ki, amma kuma a aikace duk aikin da zai ɓata miki da yake, ke kin san maganarsa na baki ta cewa yana son ki maganar banza ce. Yauwa, ke ma kin sani. To wannan shine. Da haka sai Allah ya ce fadhalika alladhi yad'u yatim, wannan shine wanda yake iya tunkuɗe maraya ainihin wato akan haƙƙin shi. Shine malamai suka ce shine ya qaharuhu wa yadfa'uhu an haqqihi. Al-imam Ibn Kasir, wato wanda yake iya nuna masa fin ƙarfi ya tunkuɗe shi, shine addaf'u bin unfi wal jafwa, kuma tunkuɗewa da mugun tsanani fa. Ku je ku bincika, za ku ga ababen da ke faruwa yanzu. Marayu da ake bambana nau'i biyu ne: ko dai marayan da za a mutu a bashi bai da komai, maimakon mutanen unguwa da wayanda ake rayuwa tare da su su ga ya za a yi wayannan yaran da aka mutu tun daga 'yan uwansa na jini. Sai ku ga yanzu mace an mutu an batta da yara, in ka zo bincike sai kai ta mamaki, sai a ce maka ai wayannan yaran suna da yayyan uba, suna da ƙannan uba, amma kowa ya fita harkar su, ba ta su yake ba. Hadisin ba ma guji ake yanzu, wa iyaka wa iya da kanka. Kwanaki na ga wasu yara 'yan ƙanana, ina ganin waɗannan yaran anya sun kai shekara 10 kuwa, an kai su makaranta Kano, matsalolin rayuwa ya sa lokacin ma da sanyi bai gama wucewa ma, daga Kano suka baro Kano fa sai da suka zo Kaduna a ƙasa, kuma daga Kadunan fa Neja suke so su tafi. Ɗaya daga cikinsu yana da uba. Kun san tunanin Malam Bahaushe, shi yasa duk wanda suka zo gurina nake masa kace-kace wasu. Ku ga mutum yana fama da ciki ɗaya da falo da matarsa da 'ya'ya guda biyar, da zaran ya samu wani ɗan fatahi na wata 2, 3, sai dai ta gan shi ya zo ya ce a toshe ɗaki ɗaya. Me ya faru? Wai zai ƙara aure ne. In ce magana ya ce mata ya fahimci ita maƙiya sunna Annabi ce, sau da haka duk kishinsa ga sunna Annabi babu inda zai motsa sai nan. Shikenan, daga nan dan wannan buɗin da ya samu na wata 2, 3, in ya rufe ya ga kuma ga 'ya'ya ya tara, sai ce to yanzu ba yadda zai, abin da zai shine kai bari ya tattara su ya kai su makarantar allo. Wannan tunanin na Bahaushe, ka zo ka kwanta da mace, ka sadu da ita, ka ji daɗi, ka zuba mata mani, sanda za ka yi ba wanda ya taya ka, sannan kuma wajen ɗaukan nauyin ɗan ka ce kuma sai kun haɗu da wani sannan za a ɗauki nauyin ɗan, wallahi ba zai yi ba. Wadda haka ku da kanku ya kamata ku dinga wa kanku faɗa. Babban mushkilar mata daga cikin abin da muke fuskanta, sai ka ga ko wanda kake da alaƙa da su aure za su yi, masu mutunci su ne wanda za su kawo maka invitation card, su ce auren su rana kaza ne. Baka sanya aka fara neman auren ba, baka san wa take neman auren ba, bata nemi shawarar ka ba. In ka ga an dawo, to rigima aka shiga. Yanzu akwai yaran da fa mu muke ɗaukan nauyin su ƙarƙashin organization ɗinmu, karatun bokonsu da islamiyyarsu, amma wallahi iyayensu ba sa iya mana alfarma in lokaci ya su ce to ga wasu sun zo suna neman yaran nan, a duba masa a gani mutanen kirki ne, a masu bincike ko aka san haka ya dace su aure su ko bai dace ba. Saboda 95, 90 cikin 100 ita rayuwar mace wahalatta da jin daɗin ta fa zai fara ne daga lokacin da ta yi aure ba. To da zaran an yi rashin sa'a ta faɗa inda bai kamata ta faɗa ba a karan farko, shikenan fa ta faɗa cikin matsala ba. To sai ku ga wayannan fa ɗalibai ne da ake ɗaukan nauyin su ƙarƙashin organization ɗinmu, amma wallahi iyayensu in sun tashi sai dai su zo su ce kawai lokaci yayi za su aurar da su, mu ba su gudunmawa. Ba mai neman shawarar mu wa ya kamata su ba, ga waɗanda suka zo suna son yaran, a yi bincike ya cancanta a ba su ko bai cancanta ba, duk ba ruwansu da wannan. Mafi yawancin rigiman aure 90 cikin 100 in kuka ga an saka mu ciki, wallahi ba ma sanin yadda aka yi auren. Sai an yi auren rigima ta taso ne sai kuma a zo a saka mu ciki, sai a ce a da kai ustaza ne to ka san yadda za ka yi. Haka ake. To da haka wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa a yanzu.
To wayannan ababen sun yawa. Ku duba ku gani, shi ɗayan shine wanda aka bincika saboda baban shi ya mutu ne, yana fada dangi ta ɓangaren baban, akwai yayyen baban, akwai ƙannan baban, amma ɗaya ɗaya a ɓangaren yayyen baban da ɓangaren ƙannan baban an rasa wanda zai ɗauki nauyin maraicin maraya ƙwaya ɗaya. Wannan dalilin yasa aka tarkata shi, aka ce to bari a ti a wurgar da shi makaranta allo a ajiye shi. Shi yasa hatta tsarin makarantun allo muke cewa dole ne sai an gyara shi. Ba wanda zai yi musun karatun Ƙur'ani, amma gwargwadon yadda zamani ya zo dole a canja da irin yadda zamani ya canza. A wancan shekarun a da, idan malami ya taso daga wani gari ya shigo nan garin ko wata unguwa, wallahi ba a san shi ba, inda an gan shi da almajirai ana iya ba shi guri ya zauna gwargwadon lokacin da yake da shi, in ya gama ci gaba. Amma yanzu dan Allah, ko daga lahira mutum yake da almajirai, ba ku san shi ba, yanzu kwa ba shi guri ku ce zai zauna? Ba zai yiwu ba. A wancan shekarun a baya za ku ga cewa mace in aka rasu aka batta da 'ya'ya huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ana saurin aurenta saboda kowa yana so ya samu lada don ya riƙe wa innan marayun. Yanzu fa, yanzu matan da suka fi wahalar auruwa su ne matan da suke da 'ya'ya idan mazajensu suka rasu. Wani sai ya sa condition, sai ya ce to condition ɗinsa shine in dai zai aure ki to dole ki bar 'ya'yanki ki taho ki kaɗai, wahada ki la sharika laki. Idan kika taho ki kaɗai, ya ce bai da buƙatar 'ya'yan da kika haifa ya taimake su. Idan kika taho ki kaɗai, me zai faru? Kuma shi za ki tarar da wasu 'ya'yan yana buƙatar ki mai wahala. So sai ya zamanto mace fata sai ta samu kanta cikin haira, ga aure tana buƙatar ta taho ta aure ta bar 'ya'yanta su wulaƙanta, ta kuma ƙi yin auren matsala. Duk wannan yana ciki. Da ana yin irin wannan, amma yanzu fa mun samu kanmu a cikin wani yanayin da wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko wacce kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ba ta jin cewa ɗanki ɗanta ne, ita ma ba ta jin ɗanta ɗanki ne. Kowa yanzu ya koma ɗansa da ya haifa shi ne kaɗaiwa. Don Allah, ba haka muka koma ba yanzu? Haka aka koma. Wanda a wancan shekarun fa a baya, ɗan ‘ya'yan ƙani suna iya tashi su koma gidan wasu zauna, ‘ya'yan wasu taso su zo gidan ƙanewa su zauna. Shi yasa sai ku ga ko neman aure aka taso, idan ‘ya'yan yaya ne, yayan sai ce bai da magana, a je a samuwa ƙanin shi, shi yake da magana akan ‘ya'yan. Idan ƙanin ne sai ce bai da magana, a je a samuwa. Amma wallahi ku kun ga ku ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa, duk kuna daga cikin waɗanda kuka rikita al'amura. Eh wallahi, eh duk kuna cikin waɗanda kuka yamutsa al'amura. Eh saboda wata matan aka yi sa'a ba ta kirki ba ce, wallahi ba maganan ƴan uwa ko hatta uwarka da kai wata, hatta Allah da Annabi ma sai ta raba ka da su. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kuma wallahi tallahi yanzu ne da nake bibiyar wasu abubuwa na tabbatar da cewa wallahi maganar da manzon Allah ya faɗa akan ku gaskiya ce. Abin da kuna ganin kaman wasa ne. Yanzu ko jiya matana tana zaune tana jin ina wata waya. Yanzu akwai wani abu da yake faruwa, shine yanzu ba kuwa mamaki ku ga mace an auro ta. Ku fahimci wani abu, ku iyaye, kowa a yi ƙoƙari a san matsayinsa. In kana tare da mace, matsayin ‘yan uwanka daban, matsayin mahaifiyarka daban, ita ma matsayinta daban. Kowa in aka san haƙƙin shi, to kada wani ya shiga hurumin wani. Iyaye sun yi ƙoƙari, amma iyaye tare da haka su gane cewa akwai rufin asirin da ita uwa ba za ta iya mai ba, matar mutum kaɗai ke iya mai wannan rufin asirin. Haka ne? To sai ku ga ita wata uwar da ta auri mijinta ta yi shige-shige, ta bi malaman tsubu, duk wani abu na shirka da Allah ta yi don ta mallaki mijin. To yanzu ta haifi ɗa, ya taso ya girma, kuma tana son ɗanta. To ya yi aure. To yanzu da ya aure sai ta ɗauka cewa irin yadda ta yi ta mallake uban shi, Ita ma haka za a yi a mallake mata wa. Daga nan sai sira rigima sai ya shiga tsakanin mata da wa. Tsakaninku da Allah, wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Sai ku ga wasu 'ya'yan matan 'ya'yan sun koma kaman kishiyoyin iyayen. Ana rigima, ka rasa sanin me dalilin wa rigimar. Ku ga uwar miji ta ɗauki wata irin muguwar gaba da tsana ta ɗora ma 'yar mutane. In kuma aka zaunar da ita aka ce, "Don Allah faɗi wai me ya haɗa ku tsakaninku da yarinyar nan?" Babu wani abu da za ta iya nunawa na zahiri wai saboda shi ne suke rigima da ita. Babu. Wannan abun shi ne fa kaɗai, kakku rage kakku ƙara, shi take jin tsoro fa, kada wannan abin ya faru fa. To sai ya zamanto yanzu halin da muka samu kanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai iyayen da suke yi wa 'ya'yansu maza asiri ba dan komai ba, shine dan su mallake su, su juya su. Allah ya sa kun gane abin da nake nufi. Uwa ce, ɗan da ta haifa da kanta za ta je gurin malaman tsubbu a yi mata sihiri, ba dan komai ba shine dan ta mallaki ɗan. Ta ce ba zai yiwu ba ita ta auro ɗa, ita ta haifi ɗa, wata ta auri ɗan, kuma wai wannan tafitawa jin daɗi ko iko da ɗan. Saboda sai ya zamanto tana control ɗin yaron, amma fa ba ta hanyar ta isa ba a matsayinta na uwa kaɗai, sai ta hanyar sihiri. Da haka wani umarnin da an ba mutum an ce je kai kaza, yana zuwa in yi wa mace, inda za ta mai uzuri, ta san cewa wallahi ba normal yake ba, da normal yake ba zai iya zuwa yi mata haka ba. To wannan ababen yanzu duk suna faruwa tsakanin mata. Ta cinye nata zamanin, sannan ta zo ta shiga rayuwar wani. Kuma a daidai lokacin sai ku gafa ita tana so, tana da ya, ta je wani gidan ta ya aure ta zauna lafiya, amma ita ta hana 'yar wata zaman lafiya a gidanta. Tsakaninku da Allah, ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. To shi yasa ku riƙe wannan maganar da nake faɗa muku, nake cewa kuna cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ku. To na rantsi da Allah, duk duniya kuma babu mai cutan mace kamar mace ƴar uwarta. Ku duba ku gani, yanzu mun waye gari, yanzu fa mace ko wayewar gari aka yi a gida, in tana zaune da mutane ba ita kaɗai ba, da zaran wasu suka fahimci sun shaƙu da mijin, akwai alaƙa mai kyau, akwai zaman lafiya, wala akwai wanda hankalinsu bai kwanta sai sun ga sun lalata zaman lafiya. Idan an yi rashin sa'a, mijin yana da wata ƙanwa ko ya, ita ta je ta ɓallo nata auren, to in ta dawo gida ita hankalinta ba zai kwanta ba sai ta lalata wannan auren. Ta ɗauko magana ta kawo maman, ta kawo wannan, tsakanin matar da mama. Daga ƙarshe sai a saka mijin tsakiya, sai ya rasa yadda zai yi. Nan ɓangaren a cutar da matar, ya yi magana, abin ya zama bala'i. Nan ɓangaren haka ake fa, ake ta rayuwa fa. Saboda ka sai ki ga mace ita kaɗai a gidanta, sai ka ce idan besfa wahada hala sharika laha. Sai kuma a auro, sai kuma tana da wasu 'ya'yan, ita ta yi baƙe-baƙe, ta ce wallahi gidanta nata ne ita kaɗai duniya da lahira. Sannan kuma a daidai lokacin kuma ta je tana fighting ‘ya'yanta, tana so su yi aure, kuma ana rigima da ita, dole sai ‘yarta ta auri wani mai mata fa. Wala ni ban san masu yin wannan ba in ba ku ba. Saboda haka a ji tsoron Allah, wannan abubuwan wallahi ba za ku gyara su ba sai kun zauna lafiya. Sannan daga ƙarshe, kun ga wala yanayi da zamani ya zo da idan mata suna so su taimaki kansu ta fuskar zaman rayuwa, wannan yasa kuka ga waɗannan ababen kullum 70% ko 80% kawai abin da ya damu mata, ya za su mallaki mazaje. To wannan ya sa da yawa fa suna rasa imaninsu garin ƙoƙarin sai sun mallaki mazaje. To da wannan yasa da nake kallon ababen da nake faruwa, wallahi daga nan na gane maganar da Annabi ya faɗa, ya ce ya leƙa wuta, wallahi ya ga mafi yawancin 'yan wutan mata ne. Wallahi da wayannan ababen in kuka tara, ku da kanku za ku fitar da result, za ku gane cewa wallahi wannan abin ya cancanta da shi mata su fi yawa a wuta. Mun ba da misali yanzu a nan gurin, mun ce wacce aka santa da raunin da kaza ma an kwanta ba za ta iya yanka ba. Yanzu shekaran jiya na ga wani kes, Wata mata ce fara, rikici ya haɗa ta da mijinta, ya mata duka, ya faffasa mata jiki. To da ake nunawa abin ya yi muni, sai na ce to wallahi shi nashi da sauƙi, wataƙila da ita ce ta samu sa'a shi kashe shi za ta yi. Tunda yanzu ai zamani ne yanzu haka abin ya riga ya zo. Ku duba da ke ku gani, kafin a samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai an samu kes ɗin mace ta kashe namiji wa ta kashe namiji 10. Wadda haka ku ji tsoron Allah, ku koma wa'annan abubuwan ku za su taimaka. Hatta asalin aure da Allah ya ce a ƙara biyu, uku har zuwa huɗu, wallahi dan abin ya taimake ku ne, ba dan wai abin zai wa. Amma ba za ki gane haka ba sai lokacin da kika rasa miji, kina buƙatar wani auren, kowa ita ma ta tare gidanta ta ce nata ne, ba wanda zai shigo, ke kuma ba inda za ki shiga. To lokacin za ki gane ashe wannan abin da Allah ya ce a yi akwai hikima a ciki. Wadda haka ku yi makanku faɗa, ku rage makanku wasu abubuwa wanda ya kamata iku iku ku zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari Allah ko subhanahu wata'ala ya raba mu da shi. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.